Shin lokacin haihuwarta ta taɓa samun kulawa na ma'aikatan lafiya ko kuma unguwar zoma da ta samu horaswar ma'aikata? Ta ɓangaren kula da tsaftar jikinta da abin da take ci fa? Ko kuma tana shan maganin gargajiya da na kemis ne haka a ba bisa ƙa'ida ba?
Ko ɗaya likita, ba ta amfani da magani ba bisa ƙa'ida ba. Kuma tana da tsafta, babu laifi. Haihuwarta ta farko ta haihu a gida ne. Ɗan ma ya koma. To wannan haihuwar ce kuma mijin ya matsa lallai sai mun zo asibiti.
Ina ba matsawa ba ne, daidai ne abin da
Yawwa likita.
Likita, gani na yi zazzaɓi ne kamar yadda aka saba, kawai dai jikin ne ya yi zafi sosai.
Bayan zafin jikin nata, zuciyarta tana bugawa da sauri, sannan numfashinta na sama-sama. Akan samu karkarwa da gushewar hankalin.
Ai jiya ma likita haka ta tsinci kanta, bata ma san me take ciki ba. Yanzu ne da za mu zo nan, cikin taimakon Allah jikin ya ɗan sauƙi kaɗan.
Yanzu me yake damunta, likita?
Yanzu ga sakamakon gwajin nata ya zo. Cutar da take damun wannan baiwar Allah ita ake kira da suna sepsis. Ina kyautata zaton ta sami infection ne tun wancan lokacin haihuwar ta ta baya, sakamakon rashin ba ta kulawar da ya dace, duk da kin ce tana da tsaftar kanta. Rashin kula da tsafta na ba cuta damar shiga jikin ɗan adam, wanda zai samar da infection. Shi kuma infection shi yake haifar da sepsis, wanda ita kuma wannan sepsis ita take lalata muhimman abubuwa a jikin ɗan adam kamar huhu, ƙoda, hanta da sauransu. Kun san lalacewar ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan na iya zama wa ɗan adam ajali.
To likita, yanzu wani taimako za ka yi mana?
Za mu iya kashin bakin ƙoƙarinmu wajen cetar rayuwarta da kuma ɗan da ke cikin cikinta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Na shiga uku ne jikar Indo.
Allah ya sauke.
Sannu.
Ya kamata a ce mun yi sake har sai mutum ya kai matakin galabaita kafin mu fara tunanin yadda za mu ceto rayuwarsa? Ko ya dace a ce mu da iyalanmu mun yi sake da harkar tsafta, musamman idan muka kula da yadda addininmu, addinin Musulunci, ya jaddada mana muhimmancin tsafta a rayuwarmu. Ya kamata a ce muna ɗaukar matakan tsafta kamar wanke hannayenmu da ruwa da sabulu, sannan mu caccakuɗa shi. Yin haka shi ne zai kawar da mu daga ɗaukar cuta mu miƙa ta zuwa sauran sassa na jikinmu. Kuma da an ji wani yanayi na daban, to a hanzarta a gaggauta zuwa asibiti mafi kusa da kai.